Barkanku da zuwa tashar Hausa Royal TV. Ku yi subscribe domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Masu sauraro, barkanmu da wannan la'asariya, da fatan mun same ku lafiya. Suna na Sarfilu Hashim Gumel, tare nake da Murtala Faruk Sanyin na da sauran abokan aiki muke farin cikin kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci. Yau ranar Lahadi, 5 ga watan wato Maris na shekarar 2023. Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Murtala da kanan labarai.
Dakarun Ukraine da ke fagen daga a Bakhmut suna fuskantar ƙarin matsin lamba yayin da suke ci gaba da taimakawa fararen hula arcewa daga birnin da aka mamaye. An tuhumi wani fitaccen ɗan kasuwa ɗan ƙasar Kamaru da hannu wajen azabtar da wani ɗan jarida da aka kashe a wata babbar shari'a da ta girgiza ƙasar. Domin dubatar Isra'ilawa sun yi zanga-zangar nuna adawa da shirin Firayim Minista Benjamin Netanyahu na yin garan bawul ga tsarin shari'a na ƙasar.
To, kanin labaran kenan. Cikin shirin za a ji cewa biyo bayan wani tashin hankali da aka samu a jihar Sokoto bayan zaɓen shugaban ƙasa a Najeriya, rundunar 'yan sanda ta ce a shirye take ta yi maganin hakan a zaɓe mai zuwa.
Bayan da aka fitar da sakamakon zaɓe rana ta farko, mun ga wasu tsirarun yara da suka fito da sunan suna murna, amma daga ƙarshe sai ga sun koma ɗaukar makamai da duwatsu suna ɓarna.
Haka kuma mai alfarma sarkin musulmi na Najeriya ya yi kira ga 'yan siyasa a Najeriya su sanya tsoron Allah da sanya muradun talakawan ƙasa a kowane lokaci a zukatansu.
Haka muna ƙara kira ga 'yan uwanmu, musamman shugabanni na siyasa, a ji tsoron Allah. Duk abin za a yi, a yi domin Allah. Idan za a bari, a bari domin Allah.
Daga nan za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da kuma wasu daga cikin ra'ayoyin da ku masu sauraro kuke aiko mana ta hanyar imel. To amma fa duk sai mun fara da shan labaran duniya tukunna.
To jama'a, assalamu alaikum, barkamu da wannan yammaci, ga kuma cikakkun labaran duniyar. Dakarun Ukraine da ke fagen daga a Bakhmut suna fuskantar ƙarin matsin lamba a jiya Asabar a yayin da suke ci gaba da taimakawa fararen hula arcewa daga birnin da aka mamaye. Wani wakilin rundunar soji ya faɗa wa kamfanin dillancin labarai na Associated Press cewa a yanzu yana da hatsarin gaske a fita daga Bakhmut ta mota, don haka yanzu ala tilas fararen hula suke ficewa ta kafa. Kamfanin na AP ya ce sojojin Ukraine sun hada wato sun haƙa gadojin wucin gadi a jiya Asabar domin taimakawa farar hula tsallakawa zuwa garin Koromov da ke kusa. An kashe wata mace ɗaya, wasu mazaje biyu kuma sun sami munanan raunuka yayin da suke ƙoƙarin arcewa ta hanyar gadojin da aka kafa na wucin gadi, a cewar sojin Ukraine da ke taimaka musu. Sojojin Ukraine sun lalata manyan gadoji biyu da ke wajen birnin, wato da ke wajen birnin, ciki har da ɗaya da ke zuwa Chasiv Yar. An tuhumi wani fitaccen ɗan kasuwa ɗan ƙasar Kamaru a jiya Asabar da hannu wajen azabtar da wani ɗan jarida da aka kashe a wata babbar shari'a da ta girgiza ƙasar, kamar yadda lauyansa ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP. Jean Pierre Amougou Belinga, wanda ake kyautata zaton yana da kusanci da ministoci da manyan jami'ai, an kama shi ne a ranar 6 ga watan Fabrairu kuma aka gabatar da shi a gaban wata kotun soji da ke birnin Yawunde a ranar Juma'a kafin a ci gaba da tsare shi, in ji lauyan nashi. Wata majiya a kotun ta tabbatarwa kamfanin dillancin labaran Faransa na AFP da labarin bisa sharaɗin sake suna. Hukumomin ƙasar sun ki amsa buƙatar yin bayani kan tuhumar da ake wa Amougou Belinga. Dan jaridar gidan rediyo Martinez Zogo, wanda aka yi garkuwa da shi aka kuma yi masa kisan gilla a watan Janairu, ya yi suna sosai wajen yaƙi da almundahana kuma ya sha fuskantar barazana kan aikinsa. Gwamnatin ƙasar China ta sanar da shirinta na inganta farfaɗo da tattalin arzikin al'ummar ƙasar wanda a ƙarƙashin jagorancin jama'a, yayin da majalisar dokokin ƙasar ta buɗe wani zama a yau Lahadi wanda zai ƙarfafa ikon shugaba Xi Jinping kan harkokin kasuwanci da zamantakewa. Prime Minister Li Keqiang, babban jami'in tattalin arziki, ya sanya manufar bunƙasa tattalin arziki na wannan shekara a hukumance da kusan kashi 5%, biyo bayan kawo ƙarshen matakan daƙile yaɗuwar cutar da ta tsare miliyoyin mutane a gida tare da haifar da zanga-zanga. Ci gaba da aka samu a bara ta faɗi zuwa kashi 3%, mataki na biyu mafi rauni da aka samu tun daga akalla shekarun 1970. Ya kamata mu ba da fifiko kan farfadowa da faɗaɗa abubuwa da ake amfani da su, in ji Li A cikin wani jawabi da aka watsa ta gidan talabijin na ƙasa kan tsare-tsaren gwamnati gabanin taron majalisar wakilan jama'ar ƙasar a babban ɗakin taron jama'a da ke tsakiyar birnin Beijing.
To nan ba da jimawa Murtala zai sake damar da karashin labaran duniyar, amma kafin nan za mu leƙa Najeriya, inda yayin da rai ƙasa da mako ɗaya 'yan ƙasar su sake bayyana rumfunan zaɓe domin zaɓen gwamnoni da 'yan majalisar dokoki na jihohi, jami'an tsaro sun ce sun gano wasu shirye-shirye da manyan jam'iyyu masu adawa da juna ke yi domin tayar da fitina a lokutan zaɓen wasu jihohi. Wannan na zuwa ne lokacin da gamayyar rundunar jami'an tsaro a Sokoto ta ce ta kama makamai a hannun wasu magoya bayan wata jam'iyya, kuma tana sane da shirin wata jam'iyya ke yi na ɗaukar fansa akan zargin da take yi. Daga Sokoto, Muhammad Nasir na da ci gaban rahoton.
Wasu bayanan tsaro na sirri daga mayar rundunar jami'an tsaro a jihar Sokoto da aka kafa domin tabbatar da zaman lafiya a lokutan zaɓukan shekara ta 2023 ta samu sun nuna yunkurin jan daga tsakanin manyan jam'iyyun siyasa na APC da PDP masu hamayya da juna suka yi na ƙoƙarin ramuwar gayya da suke zargin junansu da hana zaɓe a wasu rumfunan zaɓe da yawan su ya zarce sama da 300 a lokacin zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisar dokoki na tarayya. Shugaban gamayyar jami'an tsaron, kwamishinan 'yan sanda a jihar Sokoto, Muhammad Usainu Gumel, ya ce dole ne su takawa wannan yunkurin birki gabanin zaɓe da lokacin zaɓe da ma bayan zaɓen gwamnonin da ake tunkarar yi ranar 11 ga wannan wata na Maris.
Bayan da aka fitar da sakamakon zaɓe rana ta farko, mun ga wasu tsirarun yara da suka fito da sunan suna murna da nasara da ɗan takara na jam'iyyarsu ya samu, kuma suka bi titi suna waƙe-waƙe, amma daga ƙarshe sai ga sun koma ɗaukar makamai da duwatsu suna ɓarna. Don haka muka fito tare da sauran jami'an tsaro muka yi bulokin hanyoyi, suka ji tsoro suka gudu suka bar makamai masu yawa.
Har wa yau kwamishinan ya ci gaba da bayyana cewa
ita ma ɗaya jam'iyyar ta hasala ta nemi kirawo taron 'yan banga da maharba da wasu mutane wanda ba jami'an tsaro na gwamnati ba da cewa su zo don a yi taro a yi shawarwari. To wannan al'amura guda biyu suka kasance matsaloli wanda ba za mu yi shiru ba, shine muka kira jami'an wayannan jam'iyyu guda biyu, muka yi zama da su, suka kuma ba mu goyon baya da cewar a ja layi, duk wanda ya yi a yi mishi.
Tun bayan kammala zaɓen na shugaban kasa, gamayyar jami'an rundunar tsaron wadda ta kumshi wakilai daga dukkanin hukumomin tsaro ke zagayawa cikin birnin jihar domin nuna wa jama'a cewa
uwarmu Najeriya, ubanmu Najeriya, so interest na Najeriya muke karewa. Don haka duk wanda yake tunanin son zuciyarsa ya fi Najeriya, za mu yi fito na fito da shi.
Masu sharhi akan lamuran yau da kullum na ganin wannan yunkurin na 'yan siyasa a zaman wani abin kunya ga ƙasa irin Najeriya da ke cike da matsalolin rayuwa, kamar yadda Farfesa Bello Bada ke cewa.
Anya don jama'a ko suke wannan fitina? Suna fitina domin su kai ga madahin iko, suna kallon mutane suna dariyar talakawa na cikin bala'i na talauci da sace musu dukiya da banna, amma su suna nan wasu wasu suna fada. Wannan bai dace ba, abin kunya ne.
Yanzu pro me ya kamata?
Dole ne manya su fito, dole dole sarkin musulmi shi magana da manyan malamai da mimbari mimbari nasu, dole su tsawata, sannan kuma su ƙarfafa mutane cewa kana da ikon ka fito ka jefa kuri'a ka koma ka gida. Dole a hito a zama gehen zaman lahiya, gehen da talakawa ka samun walwala, dole a hito a yi magana.
Ko bayan wannan yunkurin na amfani da ƙarfi da jami'an tsaro suka ce sun gano manyan jam'iyyun siyasa da kitsawa, da yawa daga cikin magoya bayan jam'iyyun sun fara tarewa a wuraren ibada suna addu'o'i domin samun nasarar jam'iyyunsu. Muhammad Nasir, Muryar Amurka, daga Sokoto a Najeriya.
To Allah ya kyauta, a gaida Muhammad Nasir. Wannan shirin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma ga ƙarshen labaran duniya.
To wani jirgin ƙasa da ke ƙarƙashin kamfanin Norfolk Southern ya goce daga layinsa a Ohio a jiya Asabar. Lamarin da ya tilasta wa jami'an jihar ba da umarnai ga mazauna yankin da ke kusa inda hatsarin ya auku da su sami wurin da suka fake. Kamfanin ya ce jirgin ƙasan da ya goce kusa da Springfield ta Ohio baya ɗauke da kayayyaki masu hatsari, don haka ba wanda ya sami wani rauni. Hatsarin ya auku ne wata ɗaya bayan wani jirgin kamfanin ya goce a East Palestine da ke cikin jihar ta Ohio, kimanin kilomita 290 a arewa maso gabashin Springfield. Kamfanin na Norfolk ya faɗa wata sanarwa ta imel a jiya Asabar cewa Gocewar tarago 20 daga cikin tarago 212 na jirgin ƙasan ya auku ne a yayin da yake kan hanyar sa ta zuwa Springfield. To sai dai sanarwar bata bayyana musabbabin aukuwar hatsarin ba. Dubun dubatar Isra'ilawa sun yi zanga-zanga a jiya Asabar don nuna adawa da shirin Prime Minister Benjamin Netanyahu na yin garan bawul ga tsarin shari'a na ƙasar, yayin da gwamnati ta ci gaba da aiwatar da sauye-sauyen da aka gabatar duk da adawar da ake yi da su. An gabatar da shirye-shiryen ne a cikin watan Janairu, makonni bayan da aka rantsar da kawancen 'yan adawa na Netanyahu gwamnati mafi tsatsauran ra'ayi a tarihin ƙasar. Sauye-sauyen sun raba kan al'ummar Isra'ila tare da ba da damar gudanar da zanga-zanga ta mako-mako a duk ranar Asabar. Muhawarar ta samo asali ne daga fargabar cewa sauye-sauyen za su raunana kotun koli da takaita ikon alkalai da kuma barazana ga cibiyoyin demokuraɗiyya. Netanyahu da ƙawayensa sun ce za su ga bayan tsarin shari'ar wadda ba a zaɓa ba. Babban birnin Tel Aviv ya sami fitowar jama'a mafi yawa a zanga-zangar na wannan makon, tare da gudanar da zanga-zanga a wurare da dama a faɗin ƙasar.
Murtala Faruk Sanyinna ke ne karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.